Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Allah da kai ni ka fara batu mafi girma, dangon kaɗai na amin tuna nemi alfarma, baiwar da kai mani da ka daɗo ta yanzu ma, bangar kuwa ta tsari dan zan shige fama, ka nufa na cin mahako ba dan iyawa ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Karo dubu na salati da bai ƙidayo ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Hasken Alkur'ani, wanda yake zuwa muku daga wannan gidan TV na Africa TV 3 a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Idan masu kallo suna biye da mu a shirin da ya gabata, mun tattauna akan Suratul A'la. A yau kuma da izinin Allah za mu shiga sura ta gaba, wadda ita ce Suratul Ghashiya, tare da baƙinmu da muka saba kasancewa tare da su a cikin wannan shiri, a Malam Abdulmajid Muhammad Umar da kuma Malam Musa Suleiman. Ina muku maraba lale da sake bayyana a zauren shirin namu.
Yawwa, maraba Malam Ahmad, masha Allah.
A yau kamar yadda kuka ji, Malam Musa da Malam Abdulmajid, za mu shiga kai tsaye cikin Suratul Ghashiya, wadda ita ma sura ce cikin surori waɗanda suka sauka a garin Makka, ma'ana sura ce makkiya. Kuma babban jigo da wannan sura take ɗauke da shi, ma'ana babban saƙo da wannan sura take isarwa, shine ainihin wato a tunatar da ɗan adam akan girman ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma irin girman azabarsa ga wanda ya fanɗare ma Allah subhanahu wa ta'ala. Haka kuma tana tunatar da mu irin girman ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala da irin alkhairai da ya tanadi ga bayinsa waɗanda suka yi imani da shi. Har ila yau kuma tana ɗauke da bayani akan wato wasu ayoyi na halitta da suke ƙara tabbatar da ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala, saboda a ƙara tunatar da ɗan adam girman Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar irin waɗannan ayoyi alkauniya waɗanda yake ganin su a fili a zahiri da idan shi. Da haka kai tsaye za mu shiga tafsirin wannan sura kamar yadda muka saba. Za mu fara jin ma'anonin waɗannan ayoyi a dunkule daga baƙin namu. A yau Malam Musa, bari mu fara da kai, mu shiga kai tsaye cikin tafsirin wannan sura, ko in ce bayanin ma'anoninta a dunkule. Na'am.
So alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A lallai wannan sura mai daraja, sura mai girma, kamar yadda Malam Ahmad kai bayani, sura ce wanda tana kunshe da waɗannan darussa da ka ambata. Kuma yanayin alaƙarta a gurguje da surar da ta gabace ta, za mu ga cewa Suratul A'la ta kawo sakamako na waɗanda suka bi Allah da kuma sakamakon waɗanda suka fanɗare. Saboda haka wannan sura sai ta zo da cikakken bayani akan irin ni'imomi na aljanna da waɗanda suka bi Allah suka tsira za su samu, wanda bayani zai zo a cikin surar. Sannan kuma ta kawo irin narko da azaba mummuna wanda zai kasance ga wanda aka ce thumma la yamutu fiha wala yahya ɗin nan, ma'ana zai shiga cikin wuta, zai dawwama, ba zai rayu ba, zai mutu ba. A cikin surar da za a samu wannan bayani. To amma a farkon wannan sura, kamar yadda muka sani, sura ce wadda ta sauka a Makka, sai ya kasance yanayin usulubin surorin Makka zaka ga cewa sanannen abu ne. Allah maɗaukakin sarki ya fara wato alama na tambaya, yake cewa hal ataka hadithul ghashiya, shin labarin tashin kiyama ya zo maka? Alghashiya ma'ana mai lulluɓe mutane da tsoro kenan. So ko babu komai, yadda kaga an yi wannan tambaya, Allah maɗaukakin sarki ba yana tambayar mutane ba ne don su ba shi ansa, saboda ya riga ya san Abin da suka sani in ya zo musu ya sani, in bai zo musu ba shi ma ya sani.
Na'am.
Ma'ana an zo da wannan labarin ne, idan ma labarin bai zo maka ba to ka sani fa ga yanayin yadda labarin yake. Kuma a cikin wannan usulubin akwai wato abin da ya shafi girmama al'amarin tashin kiyama da nuna cewa ba abin wasa ba ne.
Ƙwarai. Na'am.
Kaga kenan in ka ji wannan tambaya sai ka zo ka saurara, ka ji to yaya al'amarin wannan tashin kiyama yake.
Na'am. Ƙwarai.
Shi yasa alghashiya ɗin yana daga cikin sunaye ko mu ce siffofi na ranar kiyama.
Na'am.
Daga cikin siffofinta da sunayenta za ga akwai as-sakha, at-tammatul kubra, al-qari'a, al-haqqa da wasu abubuwa da irin haka.
Mm. Mm. Sunaye da yawa da suka zo a cikin Alƙur'ani.
Yawwa, sunaye ne waɗanda yake in kana duba kowanne yana ba da wata sifa ce na abin da ke faruwa a wancan lokacin.
Sifa ce ƙwarai. Sosai.
Saboda haka wannan muhalli ana so ka fahimci cewa tashin kiyama yakan zo ne da wani irin tsoro da zai lulluɓe mutane a ranar gobe kiyama.
Mm.
Kaga wannan abun ba ƙaramin abu ba ne. Wasu malamai suke cewa ai ana nufi shin labarin wuta ya zo maka?
Gaskiya ne.
Saboda Allah yana cewa yawma yaghshahumul azab, ko ba haka ba?
Mm. Mm.
Azaba zai rinjayi mutane ya lulluɓe su a cikin wuta kenan.
Ranar da azaba za ta lulluɓe su. Mm. Mm.
Duk wanda ka ɗauka duk yana iya tafiya, amma dai tashin kiyama ɗin a nan gurin ya fi fitowa fili.
Ƙwarai.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya zo yana ƙara, na'am, yawwa sosai, an fito da nau'ukansu,
Musamman saboda an fito da nau'ukan mutane a ranar ƙiyama wanda so kaga wannan ma'anan zai fi
Mm.
zai fi
Gaskiya ne
fitowa sosai.
fitowa sosai, kuma
ƙwarai.
Ƙwarai kuwa.
musamman cewa za a ambaci wutan ita kanta.
Yauwa, ita da
Mm.
Ƙwarai sosai,
kanta a gaba. Ƙwarai.
Gaskiya ne, kuma dama mutane a kiyama ai kashi biyu ne.
ƙwarai kuwa,
Kashi biyu ne, masu jin daɗi ko?
Eh, ko dai waɗanda suka tsira za su samu jin daɗi da dacewa da aljanna, ko kuma 'yan wuta
haka sosai.
Ƙwarai.
waɗanda za su haɗu da azabar Allah wanda suka yi hasara ƙwarai.
Suka yi asara za su shiga cikin wuta sosai. To sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wujuhun yawma idhin khashi'a.
Mm.
Kaɗan daga cikin labarin ita wannan tashin ƙiyama mai lulluɓe mutane da tsoro, wasu fuskoki a wannan rana za su kasance ƙasƙantattu, wulaƙantattu.
Mm. Mm.
Sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi amfani da fuska, amma yana nufi ma'abota fuskokin, ma'ana mutane kenan waɗanda yake ba su bi Allah ba, sun fanɗare a duniya, sun yi girman kai a duniya, to a can za su wulaƙanta.
Subhanallah. Mm.
Kaga kenan wannan a kaikaice yana nuna maka cewa a duniya ka zama mai ƙasƙantar da kanka zuwa ga Allah, kuma ka siffantu da siffa ta tawalu'u da wara'u gurin bayin Allah, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka ka a duniya da lahira.
Ƙwarai.
Manzo yana cewa babu yadda za a yi bawa ya zama mai ƙasƙantar da kanshi yana tawalu'u face sai Allah ya ɗaukaka shi.
Ƙwarai da gaske. Man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah.
To Allah maɗauki rafa'ahu.
Duk wanda ya kankan da kai sai Allah ta'ala ya ɗaukaka shi sosai ƙwarai.
To na'am, ya ɗaukaka shi sosai kuwa, masha Allah.
Kuma ai manzon sallah ya bayani cewa ma wahayi aka yi mai musamman akan wannan sifa ta tawalu, ya ce innahu uhiya ilayya an tawada'u, an mun wahayi cewa ku zama masu kaskantar da kanku.
Haka. An tawada'u, ƙasƙantar da kai.
Kuma Malam Musa, an ba ma ɗan adam da neman rikici ba, ina shi ina girman kai.
Allah sarki, shi ne fa
Mutum abin da aka halicce shi daga ruwa wanda yake makaskanci, kamar yadda Allah ya siffanta shi, min ma'in mahin.
wulaƙantacce. Subhanallah.
Na'am.
To kaga ma'ana irin waɗannan mutane za su zama ƙasƙantattu a lahira.
Mm.
Wujuhun yawma idhin khashi'a. Sai yake cewa amilatun nasiba.
Mm. Na'am.
Daga cikin siffarsu yadda za ka gane su shine a duniya sun yi ta yin ayyuka, amma ayyukan nan suka zama ba karɓaɓɓu ba, Allah bai so su ba, saboda menene? Ba su yi ikhlasi a kai ba.
Mm.
Ko kuma sun yi ta waɗannan ayyukan akan kafirci, sai ya kasance suna ta shan wahala.
Mm.
Gashi sun yi aiki amma kuma da ƙarshe za su kasance cikin wahala.
Mm. Zama.
Wahalan nan imma a duniyar da suke aikin suna cikin wahala, ko kuma a ranar gobe kiyama sun yi aiki za su tsinci kansu a cikin wuta cikin wahala.
Mm. Ƙwarai, subhanallah.
Daga cikin wasu abubuwa na lura, Sayyidina Umar ya ga wani mai yawan bauta na daga irin mutanen ahlul kitabi, yana ta bauta yana ta bauta, kawai sai ya ja gefe yana kuka da hawayen shi, ya tuna wannan aya.
Mm. Mm. Wani rahib. Mm. Mm.
Wani ya nuna mana irin yadda magabata suke ta'ammuli.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai. Ƙwarai, an ce ma ai kamar yadda zuwa kissar ai kiran shi yayi, ya kwala mashi kira, sai da ya leko an zata wani abu zai faɗa mai, aka ce kawai sai aka ga ya tsaya yana ta kallon shi, kawai sai ya fashe da kuka.
Ƙwarai. Allahu akbar. Allahu akbar.
Da aka tambaye shi sai ya ce ai ya tuna wannan ayan ne, faɗin Allah subhanahu ta'ala amilatun nasiba.
Amilatun nasiba.
Gashi dai yana ta wahala, yana ta
Ana ta aiki amma
Ƙwarai.
ƙoƙarin bauta,
babu imani.
Ba imani.
ba imani, sai ya zama aikin nashi bai mishi amfani ba.
Ƙwarai. To kaga na'am.
Shi yasa kuma Malam Musa, wata fa'ida da malamai suke kawo a nan, hatsarin bid'a, wanda shi ma yana shiga cikin irin wannan
Haka. Yana shiga ciki.
Ƙwarai kuwa.
sifar, shine mutum ya je ya ta wani aiki wanda Allah ta'ala da manzon shi bai sa shi ba.
Bai sa shi ba.
Haka.
Shi yasa ai a hadithin da manzon sallallahu yake jan hankalin mu akan hatsarin bid'a, Ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun, ko kuma a wata riwayar man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun.
Sallallahu alaihi wasallam. Fa huwa raddun. Ma laysa minhu. Haka.
Kaga zai mutum zai je ta aikin amma kuma ba lada. Shi yasa sai kaga mutum ya dage tukuru, yana ta wahala, yana tsammanin cewa aikin lada yake, amma kuma a ƙarshe aikin ba
Haka.
Alhalin bai da amfani
shi da amfani saboda bai dace da
Subhanallah.
da yanda aka karantar ba.
sunnar manzon Allah sallallahu ba, haka manzon Allah sallallahu mai karantar da mu ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Na'am.
Kaga a taƙaice dai bidi'a abu ne mai hatsari kamar yadda ka faɗi, sannan abin da ya shafi riya shi ma duk kaga abu ne wanda yake yana ɓata aiki, ya
Ƙwarai da gaske sosai. Ƙwarai sosai.
Aiki.
Ƙwarai sosai.
kasance mutum ya sha wuya sannan bai da lada a gurin Allah.
Eh.
Ƙwarai sosai. Kuma ta wata fuska ai waɗannan abubuwan guda biyu su suke warware waɗannan sharuɗa guda biyu na karɓan kowane aiki.
Yawwa, ƙwarai kuwa.
Kaga ita shirka tana warware ikhlasi, haka shi kuma ita kuma bid'a tana warware koyi da manzo Allah sallallahu da mutaba'a da sunnar shi.
Haka yake. Bidi'a mutaba'a ba, ƙwarai kuwa sosai.
Na'am.
Na to kuma sai wata fassarar wadda ita ma ɗin malamai sun ambace ta akan dai amilatun nasiba, ake cewa ma'abota waɗannan fuskokin a ranar gobe kiyama a cikin wuta za su kasance cikin wani irin aiki ja, saboda menene?
Na'am.
Suna ɗauke da mari da sarƙa da sasari wanda yake a yi nan da su, a yi can da su, ga tsananin azaba, sannan kuma ga irin waɗannan abubuwa.
Subhanallah.
Ma'ana ba a ba su da azaban wutan ba kawai, sai da aka haɗa su da wasu ayyuka na wahala a cikin wutan.
Ba a ba su da azabar wuta ba, sai da aka haɗa su da shi, kamar yadda Allah yake cewa idhil aglalu fi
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 anaqihim
a'naqihim
a'naqihim
wasalasilu
wasalasilu yushabun.
was-salasilu yushabun thumma fi an-nari yusjarun.
yushabun fil hamimi thumma fin nari yusjarun.
Ƙwarai.
To kaga duk wannan yana nuna mana hatsari na wannan rana da kuma hatsari na wuta, da cewa lallai duk wanda bai tsaya ya tsarkake rayuwar shi, ya tsarkake zuciya ba, to zai iya fadawa cikin irin waɗannan hatsarurruka.
Ƙwarai.
Allah ya kiyaye mu. Cewa amilatun nasiba yake cewa tasla naran hamiya, ma'ana a rana gobe kiyama irin waɗannan mutane za su ƙonu, za su shiga cikin wata wuta wadda yake an ƙona ta ta kai wani mataki na zafi, kamar yadda yake cewa ghairu nazirina inahu, ma'ana ana jiran girki, kamar yadda annabi manzo Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, sahabbai da sukan zo gida annabi sallallahu alaihi wasallam za su jira dai abinci ya kasance ya nuna ya zama ready kenan.
Amin ya rabbi. Subhanallah. Ya nuna.
To su ma din wannan wutan nan da za su shiga ta riga ta gama kaiwa mataki na zafi, aka za a zo a sa su a ciki.
Subhanallah. Subhanallah.
Kuma malamai suke bayani akan wannan tasla ɗin nan, Larabawa suna da wani tsari wanda za ka ga sun kama dabba sun feɗe ta, idan suna so su gasa ta sai a yi rami, idan aka yi rami a sa itatuwa da sauransu, kawai sai a zo a sa a ciki. Kaga kenan ko ta ina wato yana cikin wannan wuta ɗin da
An kewaye ita.
Gaskiya ne, ba inda iska ma za ta shiga.
itace, babu inda iska zai zo. To kusan irin azabar da za a yi wa irin waɗannan mutane kenan, ba wai misali a fili ba, a'a, a cikin wani rami ne ta irin haka ne ake irin wannan siffa na wannan ƙuna ɗin wanda yake na'am
Subhanallah. Allah tsare mu. Gaskiya ne. Ƙwarai, ƙwarai sosai. Kuma dama ai Allah ta'ala ya bayyana mana cewa wuta dama ita darakat ne, rami ne da za a riƙa sauka ƙasa gwargwadon kafircin mutum, kuma gargadon fanɗarewar shi, gwargwadon nisan da zai a cikin wannan ramin.
haka, yawwa, ƙwarai, gwargwadon sosai kuwa.
Subhanallah.
Allah ta'ala ya mana tsari.
La haula wala quwwata illa billah.
Na'am.
Sannan ƙari akan haka, abu da ke ƙara tsoratarwa a wannan rana, Allah maɗaukakin sarki cewa tusqa min ainin aniya, ana shayar da su daga wani ruwa, wani idan ruwa da ke fitowa mai tsananin zafi, zafin shi ya kai matuƙa, wato hamim kenan, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake faɗi a wasu gurare, wanda yake a wannan ruwa shine za a dinga shayar da su.
Aniya. Subhanallah.
To kaga duk wannan wasu nau'i ne na azaba wanda ya kamata mutum ya tsaya ya gane cewa wato ya wannan rayuwa take.
Ƙwarai.
Shin mutum zai zaɓi wannan akan lahira?
Ƙwarai.
Malam Abdulmajid ya mana bayani akan yanayin yadda wutar duniya take, to ina ga ta lahira?
Sosai. Kashi 1/70 ɗin wutar lahira ne, kamar yadda manzo Allah ya bayani.
To ya za a yi a ce mutum zai iya fama asbarahum alan nar, ta
Subhanallah.
Subhanallah.
yaya mutum zai iya haƙuri da wannan wuta akan wani jin daɗi na rayuwar duniya?
Wuta na lahira. Taƙaice.
Ƙari akan haka da yake ƙara tsoratar da mu, Allah maɗaukakin sarki ke cewa laisa lahum ta'amun illa min dari, ba su da wani abinci da za su ci in ba daga wani irin bishiya ko wata ƙaya daga cikin wuta ba, wanda wasu malamai suke cewa a'a, ai wata itatuwa ce ta wuta a cikin wutar jahannama wanda yake shi za a dinga ciyar da su.
Ta'amun illa min dari'.
Subhanallah.
Subhanallah.
Wasu kuma suke cewa ai wannan itacen da aka ambata an san shi a wannan rayuwa tamu ta duniya, duk da yake abin da yake lahira abu ne na gaibi, amma akan kusanto mana da wasu abubuwa don mu iya wato hakaitowa.
Gaskiya ne. Hakaitowa, na'am.
Ake cewa raƙuma misali da Laraba ke kiwon su, wato sukan ci wani itace da ake kiran shi da suna ashibrik.
Shifrik.
Ashibrik ɗin nan shine a lokacin rabi', lokacin da ruwa bai gama sauka ba, za ga yana ɗanye, Wato su irin su raƙuma sukan ci shi hankali kwance. Amma in aka ce maka an zo lokacin saif, lokacin zafi,
Mm. Mm.
Zafi,
to shi wannan gudun shi suke yi.
Eh.
lokacin ya bushe.
Subhanallah.
Shi ne ya zama dhari'a kenan.
Ah.
Suna biyu gare shi. A wancan lokacin da suke ci shine ashibrik.
Shine shibrik.
A nan kuma kamar yadda Abu Dhu'aib yake faɗi, yake cewa ra'a shibrik rayyanu menene hatta idza zawa wa ada dhari'an bana anhu nahaisu.
Mm.
Ma'ana shi kaman raƙumi haka yakan ci irin wannan ɗin, amma idan ya bushe ya samu zafin rana ya yi muni ya yi zafi, sai kawai ya guje shi.
Subhanallah.
To haka ake ciyar da su, wanda za a ga cewa abu ne mai matuƙar azaba, mai matuƙar damuwa. Yake cewa la yusminu wa la yughni min ju. Shi wannan abin da ake ciyar da su baya iya ƙosar da su ko ya ba su wani karsashi ko wani wato alama na nutsuwa, sannan kuma baya kore yunwa.
Subhanallah.
Me amfanin abinci? In ma dai ya gina maka jiki irin su
Ƙwarai.
Mm.
protein kenan
Mm.
Sosai.
ko wasu abubuwa ya baka walwala,
Mm.
Ƙwarai.
ko kuma ya ɗauke maka yunwa in bai gina jiki ba, irin su carbohydrate ya baka energy da sauransu.
Ka yunwa, ƙwarai.
To shi wannan babu.
Ƙwarai, zai baka, zai sa ma kuzari a jikinka.
Yawwa. To a wannan ma malamai suke cewa wannan wani usulubi ne na Larabawa da zaka ga sun ce menene ma azallatni illa shamsu, ma'ana babu abin da ya rufe ni in
Mm. Mm.
Sai rana.
ba rana ba. A taƙaice dai ba abin da ma ya rufe ka kenan.
Ƙwarai.
Kenan wannan ba abinci ba ne, suna ci saboda azaba amma baya musu amfanin komai.
Subhanallah.
To kaga wannan idan muka tsaya ga waɗannan ayoyi, abin akwai ban tsoro wanda kuma yana buƙata mutum lalle ya kula,
Ƙwarai. Gaskiya akwai abin ƙwarai. Ƙwarai. Sosai.
Mm.
ya zaɓi wato rayuwa ta lahira.
Gaskiya ne.
Wannan ta duniya ko menene ke ciki ya guje ta, ya bi Allah da gaskiya da ikhlasi sai ya tsira.
Ƙwarai. Sosai. Gaskiya ne.
Kada ka yi riya, kada ka faɗa cikin bidi'a, ka kasance kana muraƙabar Allah a koda yaushe.
Mm.
To idan kana haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya tsare ka.
Gaskiya ne. To Allah ya tsare mu da
Na fata Allah ya kiyaye mu.
Mm.
tsarewar shi baki ɗaya.
Amin ya rab.
Amin.
To a nan bayan Allah subhanahu wata'ala ya gama hikayan halin
Mm.
Mm.
'yan wuta waɗanda sakamakon fanɗarewarsu da suka yi ma Allah subhanahu wata'ala da fanɗare ma umarnin annabawa da manzanni da suka zo musu, suka samu kansu a cikin irin wannan azaba da wannan uquba. A ayoyin da za su zo kuma sai Allah ta'ala ya shiga bayani akan halin 'yan aljanna da kuma irin ni'ima da za su samu kansu a ciki, wanda za mu ji bayanin waɗannan ayoyi daga bakin Malam Abdulmajid.
To.
Na'am, bismillah Malam Abdulmajid.
To dama Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari akan cewa shi wannan Alƙur'ani yana wato biyinta al'amura, yana kawo abubuwa da kishiyoyinsu.
Mm.
Ƙwarai.
So shi yasa wani lokaci sai a gabatar da abun tsoron, wani lokaci kuma a gabatar da na rahaman, amma dai a ƙarshe kusan za a faɗi gaba ɗayansu.
Ƙwarai, lokaci. Gaskiya ne.
So kada ƙwaƙwalwa da hankali ya tafi gaba ɗaya ya ta tunanin cewa babu rahama babu jin daɗi, to sai a bujuro kuma da wannan ɓangaren shi ma a ƙara kwaɗaitar da mutum akwai cewa fa aikin da yake yi na gaske ɗin wanda akwai ikhlasi da tsoron Allah to ba zai tafi a banza ba.
Mm.
Gaskiya ne.
Akwai wata ni'ima gagaruma wanda Allah subhanahu wata'ala ya tanada akan ire-iren waɗannan.
Ƙwarai. Gaskiya ne.
Shi yasa kai tsaye
Kuma kafin ka shiga ma Abdulmajid, wannan yana nuna mana kamala ta Alƙur'ani.
Na'am.
Saboda Alƙur'ani yana lura da kowace nau'uka na mutane wurin isar da saƙon shi.
eh
Kaga daga cikin mutane akwai wanda shi in ba tsoro aka bashi ba, aka firgita shi, to baya shiga taitayin shi.
eh yawwa eh ƙwarai kuwa
Haka yake.
Wani shi kuma duk tsoron da zaka bashi ba zai mishi amfani ba.
eh wannan haka yake
Ya fi mai alheri ka zo mai da usulubi na kwaɗaitarwa,
ƙwarai
Mm.
sai ka ga kai tsaye ya saurare ka, ya bi umarninka sosai.
ƙwarai. Kuma duka biyun za ka ga suna da amfani, suna da fa'idansu.
Ƙwarai, suna da amfani sosai kuwa.
Lokacin da aka shiga shagala sai a tsoratar, lokacin kuma da mutum ya shiga tsoro sai a ɗan kwaɗaitar ɗin.
Ƙwarai, a tsoratar ƙwarai, sai a kwaɗaitar da shi ƙwarai.
Shi yasa kai tsaye Allah subhanahu wata'ala yake cewa wujuhun yawma idhin na'ima,
Allahu akbar.
Na'ima, na'am.
wasu kuma fuskokin a wannan lokacin za ka cikin ni'ima, cikin annashuwa, cikin fara'a, cikin murna. Saboda me? Lisa'yiha, saboda aiki da suka yi. Waɗannan fuskokin sun yi aiki ingantacce a ranan, wato a rayuwarsu na duniya, sun yi abin da ya dace.
Na'am.
Saboda haka sai Allah subhanahu wata'ala ya sanya fuskokin suka zama fuskoki waɗanda suke masu annashuwa, masu ni'ima.
Na'am.
Wujuhun yawma idhin na'ima li sa'iha radiya, sun gamsu da aikin da suka yi kuma sun gamsu da sakamako da Allah subhanahu wata'ala ya ba su.
Radiya.
Mm.
Saboda kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa babu wani a cikin wanda zai shiga aljanna sakamakon aikinsa da kuma ladan da ya yi.
Aikin shi. Na'am.
A'a, za a ba shi ne linkin balinki, linkin balinki. Shi yasa ya so a cikin athar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani mutumi wanda yake jin cewa ya yi ƙoƙari wurin bautan Allah kuma ya kamata aikin shi ya shigar da shi aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da aka zo aka yi lissafi na kwafe, Wato sai a ƙarshe aka ga wannan aikin nasa ba zai iya siyan masa ni'ima na ƙwayan ido ba. So wannan shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa li sa'iha radiya fi jannatin aliya, za a shigar da su cikin aljanna wanda take maɗaukakiya. Malamai suka ce maɗaukakiya ce aljanna ta kowace fuska, ta fuskan inda take tana can saman bakwai, saboda haka ta ɗaukaka dangane da mutane da kuma wuta da sauransu.
Mm. Ƙwarai.
Haka kuma maɗaukakiya ce ta abubuwa na jin daɗi da ta ƙunsa da abubuwa da yawa da suke ciki, wanda su kaɗai kawai wato sun isa su mantar da mutum gaba ɗaya abin da ya faru a abin nan.
Da ke ciki, da suke ciki. Ƙwarai. Gaskiya ne.
Akwai wani hadisi mai ban tsoro wanda ya haɗa abin da ya shafi ni'ima ya kuma haɗa abin da ya shafi wato abin ban tsoro.
Ƙwarai.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa da za a zo da mutumin da ya fi kowa shiga masifa da damuwa da wahala a rayuwar duniya, amma kuma a ƙarshe ya shiga aljanna.
Mm.
Yana shiga aljanna sai aka zo aka tsare shi, aka tambaye shi, aka ce wani irin damuwa da talauci da wahala ka taɓa gani a rayuwanka? Ya ce ba zai taɓa iya tuna wani abu ba saboda daɗi na aljanna.
Hmm.
Ya manta duk wani wahala da ya sha a duniya ya manta.
Gaba ɗaya wannan daɗin ya mantar da shi duk wata wahalar duniya.
Manzon Allah ya ce kuma za a zo da mafi jin daɗin mutane a duniya cikin 'yan wuta, a tsare shi, a tambaye shi bayan ya shiga wuta ta sa'a ɗaya kawai, a ce mai ka taɓa sani na jin daɗi?
Mm.
Duk wannan jirgin saman da me in a sama yake walima yake yawo duka a saman jirgi, a wani abu, duk wani abu da zaka iya tunawa na jin daɗin duniya bai taɓa shan wahala ba, yanna ana tsoma shi a wutan jahannama, ya manta gaba ɗaya wannan.
Mm. Irin tun da ya taso bai taɓa shan wahala ba. Mm.
Wato hadisin yana cikin Sahih Muslim,
Subhanallah.
Mm.
shi da kanshi ya isa ya nuna maka girman aljanna, ya nuna maka kuma girma da haɗarin wutan jahannama.
Ƙwarai.
Allah ya tsare mu.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Malam Abdulmajid, da ka ambaci wannan hadisin sai ka tuna min da wani hadisi shi ma da manzon Allah sallam yake hakaito mana yanayin wuta da aljanna, wanda shi a wannan hadisin ma manzon Allah gani yayi na wato ƙuru-ƙuru, aka bijiro mai da wutar, aka bijiro mai da aljannar.
Eh. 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 Mm. Mm.
Wata rana manzon Allah sallam yana sallah, kawai sai sahabban shi suka ga ya ja da baya, can kuma ya ci gaba da sallah, can kuma sai aka ga ya yi gaba har ma yana miƙa hannu kamar zai ɗauko wani abu.
Ya ƙaro gaba. Kaman mm.
Da aka idar da sallah sai sahabbai suka tambayi manzon Allah sallam, me ya faru ne ya Rasulullahi, mun ga kayi gaba kayi baya, mun ga ka miƙa hannu kamar zaka ɗauko wani abu.
Mm. Mm. Mm.
Sai yake cewa da su, ai wuta ce da aljanna aka bujuro mun.
Mm.
Yace da aka bujuro mun da wuta sai na ban taɓa ganin wato wani wato wata masifa da tashin hankali irin wannan ba.
Masifa da tashin hankali. La hawla wala quwwata illa billah.
Mm.
Yace falam ara manzaran kal yawmi afza, ban taɓa ganin tashin hankali irin wannan ba.
Mm.
Yace can kuma sai aka bujuro mun da aljanna.
Are. Mm.
Da ya ga ni'imar ta, ya ce sai na ga wasu wato kwansan inabi
Mm.
Allahu akbar.
sun sauko mutadalliya.
Eh.
Mm.
Yace su ne kuka ga na miƙa hannu kaman zan tsinko.
Kamar in je in ɗauko.
Yace law tanawaltuhu la akaltum minhu ma baqiyatid dunya.
Subhanallah.
Yace da a ce na tsinko wannan inabin ƙwaya ɗaya, to da za ku yi ta ci har duniya ta tashi.
La hawla wala. Eh, eh. La hawla wala. To kaga wannan misali ne.
To kaga wannan yana sawwara mana irin girman ni'imar aljanna da kuma irin tashin hankalin da yake cikin wutar jahannama.
Ƙwarai kuwa. Are.
Na'am.
Eh, li sa'iha radiya fi jannatin aliya la tasma'u fiha laghiya.
Mm. Lafiya.
Ita daga cikin sifa na aljanna ba za ka taɓa jin wani abu na shirme ba.
Mm. Mm. Mm.
Babu wani abu wanda za ka ji shi a cikin aljanna. Misali yanzu duk kuɗinka, duk jin daɗinka a cikin duniya, watakila wani zai zo haka kurin zai zo ya wuce ta kusa da gidanka ko zai wuce ta kusa da motanka, sai ga kawai ya zo ya wuce da wata Vespa babu salansa, kawai ka ji wani ƙara haka,
Mm. Mm. Ƙaranta kawai cika ma kunne
Mm.
ko ya zo da abin to yawwa.
ko ya baɗa maka hayaƙi ya wuce.
To aljanna la tasma'u fiha laghiya, wani abu mai ɓata rai, wani abu da zai so sa maka hankali, wani abu da zai sa ka ji baka ji daɗi ba na ji babu shi.
Mm. Babu shi. Subhanallah.
Daga cikin kuma sifofin tafiha ainun jariya, akwai wani ido da ƙorama wanda yake gudana yana kai komo.
Mm. Na'am.
Kuma waɗannan abubuwan da Ƙur'ani ke faɗa, za ka ga a yanzu mutane suna ta ƙoƙarin su kwaikwayi wani ɓangare na wannan abin.
Mm.
Mm.
Sai ka ga misali an yi gini a ce maka in ka sa bulo irin kaza ka sa kaza ba wani hayaniya ba zai zo ma ba. Ko kuma misali ka ga an yi hotel an zo an sa wani swimming pool a tsakiya, ko ka ga wani tile yanzu da ake yayi ka ga kamar ruwa na tafiya.
Mm. Mm.
To
Mm.
Haka.
duk aljanna ya wuce nan wurin.
Sosai.
Aljanna kana zaune ne ga ruwa yana ta gudu a ƙasan gidanka ko ɗakinka na aljanna, kana kallo kana abin nan.
Allahu akbar.
Shine fiha ainun jariya, fiha sururun marfu'a, akwai wasu gadaje wanda suke a sama an ɗaɗɗaga su.
Mm. Mm.
Gadaje ne ga su nan ba kafafuwa, amma kuma ga su a sama. Suna nan suna abin nan, kawai suna jiran mutum kana sha'awa su sauko ka hau su koma sama su abin nan, ka ci gaba da bacci.
Su sauko da kansu. Automatic kawai.
In ma baka so ma ka yi bacci a wani ground level ko wani abu makamancin haka, kawai kana sama.
Allahu akbar.
Fiha sururun marfu'a wa akwabun mawdu'a, filo filo ga su nan kala kala an ajiye su, sai dai ka jingina akan wannan, can ka je ka jingina da wancan, ga su nan kala kala, sai wanda kake Wa akwabun, ba mu zo kan filo ba.
Kaman kofuna kenan.
Wa akwabun, da kofuna waɗanda suke su ma an ajiye su da abun sha. Wasu malamai suka ce abun shan ma na cikin kofin, za ka ɗauka ka sha, ko kuma a'a, ga kofin nan kawai kana ɗauka sai ka je kawai wannan idan na ruwa ko ido na juice ko ido na wani abun nan, duk abin da kake so gashi nan, ga famfuna nan, kawai wannan kofunan suna jira ka ɗiba ka yi amfani da su.
Ka sha. Allahu akbar.
Haka wa akwabun mawdu'a wa namariqu masfufa. Haka kuma abin da ya shafi wato fulo kenan, abubuwa na jingina da sauransu, su ma ga su nan da yawa a cikin gidan aljanna, kawai sai dai kai amfani da wanda kake so. Wa zarabiyu mabsusa, ga kuma kafet kafet nan, shimfiɗu kala kala wanda suke masu kyau na alfarma, wanda yanzu
Shimfiɗu na alfarma.
Malam, har da malam yake faɗi har ina kallon nan, za ga inda ya yi kyau misali yanzu a ce a aljanna.
misali ba a ce a cikin aljanna ai ana maganan wani abu ne kuma wanda mala ainun ra'at.
Ra'at.
Shi yasa ai manzon Allah da ya
Ra'at.
Salam.
tashi definition, ya tashi ta'arifi na aljanna, saboda a taƙaita maka tunaninka, kakka je kai ta wahala kai ta tunanin wani jirgi na America ko kiran kaza ko kafet kiran Turkiya ko wani
Eh.
Ko wani hotel da ka taɓa shiga,
abu, wani hotel,
Ƙwarai.
ko wani palace da ka taɓa shiga mai ƙayatarwa, ka riƙa kwatanta shi da aljanna.
wani five star ko 10 star ko wani abu. Yawwa, to shine kawai sai annabi ya taƙaita maka labari akan aljanna, ya ce na farko dai fiha mala ainun ra'at, ido bai taɓa ganin abun ba, wala udhunun sami'at, kunne bai taɓa jin labarin irin wannan abun ba, wala khatara, to nan ne uwa uba, wato bai ma taɓa bujurowa a tunanin ɗan adam ba.
Ainun ra'at. Ƙwarai. A tunanin wani ɗan adam ba.
Duk wani abu da ƙwaƙwalwarka za ta iya tunowa an sa mai iyaka, ba zai tuno wani abu wanda yake cikin aljanna ba. Shi yasa ba abin da muka sani a aljanna sai sunayen abubuwa, amma haƙiƙaninsu lokaci bai yi ba.
Allahu akbar. Sai suna, ƙwarai sosai. Gaskiya ne. Ai shi yasa sahabin manzon Allah sallallahu Abdullahi dan Abbas yake cewa babu wani abu da yake cikin aljanna wanda yake duniyar nan sai suna kawai.
Ƙwarai.
Yawwa, sai suna ƙwarai.
Shi yasa Allah ta'ala ya gama bayani, ya rufe mana ya ce fala ta'lamu nafsun ma
Ma ukhfiya
Ma ukhfiya lahu min
ukhfiya lahum min
lahum min
qurrati a'yun.
qurrati a'yun.
qurrati a'yun. Ƙwarai kuwa.
Babu wata rai da za ta iya sanin abin da aka ɓoye na jin daɗi na sanyin idaniya da yake cikin aljanna, babu shi.
Ƙwarai kuwa. So wannan shine aljanna. Kaga yanzu masha Allah, kaga ma Musa ɗazu yana bayanin wuta, duk hankalin ya tashi. Yanzu
Gaskiya ne.
Gaskiya ne, ƙwarai.
da na ɗan koro bayani akan aljanna sai na
Yanzu akan aljanna
Da an samu nutsuwa
ga ya taso
gaskiya ne, har an samu nishaɗi.
sosai.
kaman ya hango zai shiga kai tsaye.
Gaskiya ne. Ta Allah ta'ala ya haɗa mu
To Allah, to
Wani
aljanna baki ɗaya.
amin.
abu kuma a gurguje wanda na so in faɗi da ya ɗan tsayar da ni shine wato la tasma'u fiha laghiya ɗin nan.
Na.
Laghiya, ƙwarai.
Kaga al'amari na wargi da wasa wato a aljanna babu shi.
Ƙwarai.
A aljanna akwai giya da wasu abubuwa amma babu wasa. To kaga kenan a duniyan nan mutum ya kamata ma ya kula cewa ba wasa da wargi ba abubuwa ba ne na mutanen ƙwarai. Shi yasa Allah madaukakin sarki cewa wa idza sami'u lagwa a'radu anhu
Gaskiya ne. Lagaw a'radu anhu.
Ƙwarai
Gaskiya ne.
wa qalu, da zuwa ƙarshen ayar
kuwa.
Ƙwarai
Ƙwarai kuwa.
dai.
gaske. To Allah ta'ala ya mana jagora.
Irin sai la laghwun fiha wala ta'thim.
Wala
Wala ta'thim.
Ƙwarai
Na'am.
ta'thim, ƙwarai sosai.
kuwa.
Ina ga to kusan a daidai wannan gabar za mu ɗan dasa aya.
Na'am.
In ya so a shiri na gaba sai mu ƙarasa abin da ya rage na ita wannan sura mai albarka ta Al-Ghashiya. A gurguje tambayar mu ta wannan shirin, wannan karan bari mu miƙa abin tambayan ga Malam Musa.
To, Musa, in ba za ka yi ba sai na yi, amma
To shikenan. Bari a abun nan. To a cikin ita wannan sura an ambaci wata sifa daga cikin siffofin ranar ƙiyama.
Ran tashin alkiyama, ƙwarai gaskiya ne.
Wace sifa ce?
Masha Allah.
To kun ji masu kallon mu, tambayar mu ta wannan shirin ita ce, a cikin wannan sura an ambaci wata sifa daga cikin sifofin ranar tashin alkiyama. Wace sifa ce wannan? Da wannan muka zo ƙarshen shirin namu na yau, sai fatan Allah subhanahu ta'ala ya sada mu da ku a shiri na gaba. A madadin ku masu kallo, ina miƙa godiyar mu ga baƙin mu Malam Abdulmajid da Malam Musa, da fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi Wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Allah da kai ni ka fara batu mafi girma, dangon kaɗai na amintu na nemi alfarma, baiwar da kai mani da ka daɗo ta yanzu ma, bangar kuwa ta tsari dan zan shige fama, ka nufa na cin mahaƙo ba dan iyawa ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ana ba zai tsiyace ba.
Ƙaro dubu na salati da bai ƙidayo ba, gun wanda alkadarinsa ba zai misalto ba, khairul anami da bai taɓa kuskure san ba, da ɗiyan gidansa da ma.